Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasinmu ne kamar yadda na faɗa, na ce duk wanda yake da budurwa ya kamata a ce ya mallaki wannan application ɗin. To wannan application ɗin ba komai ba ne illa kamar tsakanin sarwayi da budurwa ko kuma mata da miji, zaka kula da kan cewa ana irin tura saƙunan nan na soyayya tsakanin mace da namiji, ko kuma mutum ya ɗauki wayarsa sai ya tura wa 'yar budurwarsa haka, ko ya tura wa bazawararsa, ko dai wani dai irin wannan saƙunan. To amma mai wataran sai ka tashi sai ka ga kan cewa a wayarka baka da wayannan saƙunan, ko kuma na cikin wayarka ai ka tura mata kuma baka da sabo wanda zaka dinga tura mata. To wannan bidiyon na zan nuna muku wata manhaja da zaka yi amfani da ita wanda zaka samu irin wayannan saƙunan na soyayya wanda zaka dinga tura wa masoyinki ko kuma sarwayinki, ka tura wa masoyiyarka, haka dai irin wannan. A yawan messages din, ma'ana yawan saƙunan soyayya wajen sun kai guda 5,000, wanda dai na san da kan cewa kafin ka gama da wannan saƙunan 5,000 har ma kun yi aure, ko kuma idan kuna da aure ma kafin nan an ƙara samun wasu sababbin saƙunan. Sannan kuma su wannan application ɗin zan nuna muku guda biyu ne, da akwai na Hausa, akwai kuma na Turanci, saboda da mutanen da ba sa jin Turanci za su iya amfani da saƙunan na Hausa, wanda kuma suke jin Turanci za su iya amfani da na Turanci, wanda kuma suke jin duka biyun za su iya haɗa guda biyun su yi amfani da su. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka samu ka dinka turawa budurwarka saƙonni na soyayya yanda ba zai dinka yanke maka ba. Zaka dinka samun su kamar guda 5,000 ne abin da ya sama wannan abin da zan nuna muku. To abu na farko da zaka shiga, sai ka zo ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store, gurin searching ɗin nan, sai ka zo sai ka rubuta love messages. Kun gani? Gani love messages, kun ga haka, sai kai searching. Kana yin searching, kun ga wannan ne zai fito, gashi nan wannan. Da wannan za ka yi amfani, gashi nan 2020, shine mai saƙuna 5,000 abin da ya sama ga masoya wanda suke so su tura wa masoyiyarsu, ko kuma masoyinki kina so ki tura masa, duk za ki yi amfani da wannan. Sai ka zo ka danna akai. Yanzu idan kuka duba da review ɗinsa, kun ga me? Mutum 1,000 sun yi review ɗinsa, sannan 4.5 megabyte nauyinsa, sannan ɗan shekara 12 abin da ya sama. Ko gani, wannan ya nuna kan cewa wannan application ɗin sun san me suke, ba wai masu ƙarancin shekaru aka ce su fara soyayya ba. Daga kan da ya shekara 12 za ka iya tura, kamar irin America, irin wanda suke da wayannan shekarun su daga nan ake fara, za ka ga mutum ya fara girma, ya fara sanin ya abubuwan soyayya suke da wasu abubuwa. Amma dan shekara 3 ko shekara ƙasa da 12 bai kamata ya amfani da wannan application ɗin ba. To sai idan ka zo ka yo gefe, za ka ga mai ganan gurin, ka ga mutum miliyan 1 su suka yi downloading wannan application ɗin. Kun ga ku a ce muku application mutum miliyan 1 sun yi downloading, kun ga ku ba ƙaramin application ba ne. To abu na farko da za mu yi, sai mu zo mai sai mu danna akan nan install ɗin nan. Kana danna akan install, bar ku gani, gashi nan bai da nauyi, yanzu zai gama. Gashi nan yana installing. Yanzu yanzu za mu gama sai in nuna muku. Nauyinsa 4 MB ne, ba wani jima zai yana yi ba, yanzu yanzu zai gama. To kun gani, gashi nan yana installing. To yana yi kawai sai mu zo sai mu danna open. Kana yin open zai nuna maka haka. Kun ga me? Ga wannan gurin da aka ce love messages, in kuka kula love messages dan gurin, to guda 501 ne, ma'ana saƙuna na soyayya. Sai ka zo sai ka danna akan nan. Kana dannawa akai, kun ga me? Za ka yi ta ganin su, kai ta yin ƙasa, kai ta yin ƙasa. To misali sai ya kasance wannan daga cikin nan gurin, ɗaya daga cikin wayannan saƙunan shine ya burge ni. Yanzu misali mu kaddara wannan shi ya burge ni. To sai nake so a maimakon ka ce yau gashi ka je kana rubutawa da hannunka ɗaya ɗaya kana rubuta, aka ce "When it rains you don't see the sun but it's there, hope we can be like that." Kun ga haka yanda aka rubuta haka, sai ya kasance kaga ba zai yi ka je kana dan rubutawa da hannunka kana ta rubutu rubutu ba. To sai muke so za mu kwafe shi kamar yadda ake kwafa da pencil. Kaga nan gurin, sai ka zo ka danna akan nan gurin, ga guri nan, nan gurin, sai ka danna akan nan. Kana danna akan nan, ina zuwa, kana danna akan nan, shi zai nuna kan cewa copy za ka yi. Bari ku gani. Kun ga na danna akai, kun ga ya nuna min copy. To idan zan tura wa budurwata a sako ko a wani abu haka, sai in zo in yi haka. Misali na shiga cikin message haka, kun ga ina shiga, misali sai ya kasance bari na nemo, misali ga wannan MTN din, a ce wata budurwar ka ce haka kake so zaka turawa. Bari turawa, bari nemo wani.
Yanzu bari in nemo wani wanda zan iya turawa. Yanzu misali ga lamba, misali bari in ce zan tura mata. Kun ga da na zo na danna a haka, kun ga haka na yi paste, kun ga message ina ya je. Kun ga me? Gashi nan message ɗin mu ya je. Kun ga a yanda yake ya je a rubuce. Kun ga ga saƙon ya je masa. To idan budurwarka ce haka zaka kwafo sai ka rubuta, ba sai ka je ka ƙara rubuta mata ba. Kun ga ya taho a tsare-tsare da style da kala-kalan style a jiki ma, wanda ba haka yake a can ba, amma idan ka zo ka rubuta a message zai tafi a style. To sai ya kasance bari mu ƙara koma a can ɗin kuma again ku gani. Sai ya kasance kana so zaka tura wa budurwarka ko a WhatsApp ko a wani abu. Kun ga wannan ai shine WhatsApp, gashi nan nan gurin haka nan. Sai misali tana WhatsApp, sai da safe sai ka tashi sai ka ce bari in tura mata. Kun ga me? Sai ka danna akan WhatsApp, ba sai ka je ka kwafo wai rubutun ba, kawai kwafa za ka yi, kawai danna za ka yi akan logon nan na WhatsApp. Kana dannawa zai kai ka WhatsApp. Kun ga me? Gashi nan na danna, ina dannawa sai kai ni WhatsApp. Yana kai ni WhatsApp zai ce maka samowa kake so ka tura. Yanzu misali ga Mahadi Tech, a ce wannan ita ce sarwayinki ko budurwarki ko wani abu, sai ka danna a kai. Kana danna akan sunansa, kun ga haka, kawai sai ka zo nan gurin sai ka danna akan nan gurin send ɗin nan. Kun ga haka, kana dannawa kun ga me? Kun ga sako ya tafi. Kana zuwa sai ka danna send. Kun ga me? Yanda ya tafi a can haka ya tafi. Kun ga me? Har ya je da style kala kala. Kun gani? Wannan shine salo na kwafo kalaman soyayya ka zo ka tura budurwarka. Kuma kalaman nan suna da yawa, ba guda ɗaya ba ne. Idan har zaka dinka tura budurwarka, idan kullum zaka tura mata ɗaya, sai ka yi kwana 5,000, tunda yawan su ma 5,000 ne. Amma ga waɗanda suke tura so biyu ma ko wani abu dai, zaka iya turawa, kuma zaka daɗe kana tura mata saƙuna ba tare da ka gaza ba wajen samo saƙo, ko kuma a ce yau baka da saƙon da zaka tura mata don faranta mata rai, ko kuma don ki faranta wa saurayin ki rai. Yanzu sai ya kasance bari mu koma ku gani. Yanzu kun gani gashi nan a nan gurin, waɗannan duk saƙuna ne na soyayya. Kun gani? Kun ga ga wani kamar irin wannan, kun ga wannan ma na soyayya ne. Aka ce "When I'm alone, I think of so many things to say to you." Kun ga duk irin wayannan ga su nan, ga wannan. Kun gani, kun gani, kun gani, ga su nan kala kala. Kowanne ka zaɓa za ka iya zuwa ka je ka tura budurwarka. Amma me? Sai ka zo ka zaɓa a nan gurin, wannan WhatsApp za ka tura mata, wannan kuma kwafa za ka yi, wannan za ka yi sharing a Twitter ne ko Instagram ko wani abu, wannan kuma ma'ana za ka yi tura a message. Duk za ka iya danna ta nan gurin duk ya kai ka inda kake so ka yi. Wannan kenan. Sai ka ɗan dawo baya. Idan ka dawo baya za ka gani. Kun gani me? Ga wani salon, kun ga wani Rose Day, shi ma na soyayya ne. Ga Valentine Day, ranar masoya shi ma. Ga romantic messages shi ma, duk irin wayannan. Ga flirt messages, ga kiss messages, kun gani? Ga miss you messages da zaka tura wa budurwarka, misali ta yi tafiya ko wani abu, sai ka ce "I miss you", ai kaza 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 ɗin nan dai da ake yi dai na tsakanin masoya da wani abu. Ga wani love quotes wani wannan. To wayannan idan kai amfani da su, insha Allah zaka ga kana tura mata saƙuna kuma baka rasa saƙuna masu daɗi. Kuma wayannan an yi su ne 2020 ɗin nan, na wannan shekarar ne, sababbi ne, ba su tsufa ba. Ballantana idan ka tura mata ma ta ce ai wannan tsoho ne, ta saba ganin su. To wayannan duk sababbi ne. To kun ga wannan shine na turanci kenan. Na biyu kuma sai ka zo sai ka minimizing, sai mu koma cikin Play Store. Kun ga sai mu koma cikin Play Store, sai ka zo ka rubuta mai a gurin searching ɗin nan, sai ka rubuta saƙunan, kun gani, saƙunan soyayya. Kun ga haka, sai ka yi searching. Kana searching saƙunan soyayya, kun gani ga wani gashi nan nan gurin. Kun gani saƙonnin soyayya, kun gan su? Ku yi haƙuri, Hausa ce wani lokacin sai a hankali. Saƙonnin soyayya, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, yanzu gashi nan mun danna a kai. Kun ga me? Sai ka duba review ɗinsa. Duk da dai kun san misali, kun ga wannan sabon abin Hausa ne, yanzu ake samun lokuta na wani abubuwa muke dan shiga, mutanen mu suke samun dama suke developing applications da sauransu. To shi yasa za ku ga review din da kuma downloads din ba su da yawa. To review din ma a haka mutum 39 sun yi review, sannan 2.5 MB nauyinsa. To kun ga bambancin mu da su. Su kuma mu kuma a nan mun ci shekara 3 abin da ya sama. Kun ga wanda ya developing application ɗin nan ya kamata ya duba application ɗinsa ya gyara dai, kamar yadda mun dai ci gyaran sa a nan gurin. Bai kamata dan shekara 3 A ce wai yana soyayya ba, ko ɗan shekara 5 ko ɗan shekara 7, duk ba lokacin su ba ne. Kamar yadda a wancan application ɗin Bature ya ce ɗan shekara 12 abin da ya sama shine zai downloading. To mu kuma kun ga anan mun ci gyara. Idan da akwai wanda ya san wanda ya yi wannan littafi, ko kuma zai iya zuwa ya masa reviewing a ƙasa, ya masa commenting, ya ce wannan application ɗin yara bai kamata suna downloading ba, idan mutum yana da lokaci kenan. To ga wannan yanzu kun gani download ɗinsa mutum 10,000 ne suka yi downloading. Sai mu zo mu sai mu danna akan install. Kun ga gashi muna installing. Bari mu buɗe ku gani. Gashi na yana installing. Kun ga me ya gama. Sai mu zo mu danna akan open nan gurin. Kana danna akan open, gashi nan haka muna dannawa haka. Kun ga gashi nan ya buɗe. Kun gani ga kalmomin soyayya nan. Aka ce zuciya kalma ce ta musamman don soyayya. Kun gani kana buɗewa saƙon da zaka fara gani kenan. Kun gani kana so zaka tura wa budurwarka, sai ka kwafo, sai ka je sai ka rubuta mata. Aka ce me? Aka ce zuciya kalma ce ta musamman don soyayya. Soyayya kalma ce ta musamman don kulawa. Kulawa ta musamman ce don ke. Ke ta musamman ce a gare ni. Kun gani wannan kalma ta soyayya kenan. Za ku ji Hausa ta ba sosai nake iya karatun Hausa ba, ban iya karatun Hausa sosai ba. To nan gurin haka sai ka zo, idan wannan bai maka ba sai ka danna next a nan gurin. Ka guri da aka danna next, sai ka danna next. Kuma kana danna next, ga wani saƙon ma ya fito. Na biyu ma kana ƙara danna nan gurin zaka ga saƙon. Kun gani, ke tamkar gishiri ce a cikin rayuwata, idan na rasa ki zan yi rayuwa ne da babu armashi a cikinta, ki huta lafiya. To duk zaka iya kwafowa haka, sai ka zo sai ka kwafo, sai ka dan tura wa budurwarka da dai kalmomi dai kowa ya san dai kalmomin soyayya haka. Sai kasance kana so zaka yi sharing, sai kasance kana so zaka yi sharing, zaka tura mata, sai ka zo me, sai ka danna a, sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Ga guri nan da aka rubuta share, kana so zaka tura mata ta wani gurin, sai ka danna akan share. Kana dannawa, kun gani me, kana danna zai tambaye ka a ina kake so ka tura, a WhatsApp ne ko Facebook ne ko waye, sai ka zaɓa a nan gurin. Yanzu bari in zaɓi WhatsApp. Kun ga ina zaɓen WhatsApp, sai in ce gashi Mahadi Tech zan tura. Kun ga na tura a kaina. Kun gani haka ya je saƙon soyayya na tura. Idan sarwayanki ne shi ma haka zaki tura masa. To kullum idan kana son kalaman waɗannan applications ɗin guda biyu zaki shigo ka tura masa, ko kuma idan kana so kai ma application ɗin nan guda biyu zaka turo ka zo ka duba. Idan message ne shi ba, idan ka danna akan wannan share ɗin, shi ma zaka samu damar shiga ciki. Misali ka shiga haka, sai ya kasance kuma kana so zaka kwafa. Kun ga nan zaka iya zuwa ka kwafa a nan gurin. Za kuma ka iya zuwa ka tura a message saƙo, ko kuma Telegram ne ko WhatsApp ne ko Facebook ne ko email ko wani abu. Idan babu a cikin nan, babu abin da ka zaɓa a cikin nan, babu abin da kake so ka tura a nan, ga wani ɗigon layuka layuka, sai ka yi gefe. Kana yin gefe za ku ga me zai yi. Kun gani zai nuno maka sauran options ɗin. Kun gani zai nuna maka. To wannan su ne kalaman soyayyan da za ka yi amfani da su. In ka ƙara danna next a nan gurin, kamar yadda nan gurin na danna nan, kana danna za ka ga wasu kalaman soyayyan sun ƙara fitowa. Kun gani ga su nan daban-daban daban-daban daban. Kalmomi ne kawai na soyayya, na jin daɗin masoya, ko budurwa ko bazawara ko waye. Kana da dai yar budurwarka ko matarka ko waye haka, sai ka ɗan kwafo ka tura mata. To wannan application sun insha Allah za su taimaka wa masoya, saboda kalmomin da aka yi amfani da su sababbi ne, ba tsofaffin kalmomi ba ne. Ballantana idan ka tura a ce maka ai tsohon abu ka turo.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka koyar, wuraren da muka kuskure kuma ku gafarce mu. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Nagode.